Sakatare, kai ne chairman of local government. Da Allah, since the inception nawa, wata nawa kuke biya na monthly dues?
Bai wuce wata ɗaya.
To ko shi Guda.
Wata nawa? Wata ɗaya?
Eh, kuma ba ko shi ba a bamu ba. Ni sai for local government da HSNB ba ta ba da. Ni duk wata, duka dan tsaya kai, duk wata kowane local government chairman sai an tura mai kuɗi ne, including wanga wata da muke. Ba a taɓa watan da ba da ba. Yanzu kuna ji, kamar yadda na gaya muku yanzu, ni ba shan tsaya ba, ba wannan ta kawo ba yanzu. Amma ina ni wallahi yadda na iso constitution ban taɓa shi ba. Dan tsaya kawa Allah ka yi. Ni ta yadda yanzu wallahi wanga ya fesa.
Ina tausaya ma waɗanda da taho daga Ko ba gaskiya ba?
Gaskiya ne.
Sannan kuma sun taho tun da wuri cikin lokaci, kuma mu ba mu zo ba. So abin da nake so ana akwai wasu abubuwa da shi darakta ya faɗa waɗanda kuma suna da muhimmanci. Ko da ba su cikin ajanda, ya dace a taɓa su. Amma roƙona a nan, ku ɗan yi magana akan license ɗin ga da ya kawo. Akwai maganganu da dama waɗanda ba su cikin ajanda.
Su biya, domin akwai challenges gaskiya. An koma makaranta, mun sani albashi mu bai isa bare a ce a biya kuɗin makarantar yara kuma a biya Remita. To amma dai Allah ya hore cikin ayyukan da muke yi na yau da kullum na harkar community health da sauran ayyukan lahiya. Allah ya hore mana yawan albarkacin Bismillahir rahmanir rahim. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Masu kallon mu da sauraron mu, barka da kasancewa tare da mu. A yau muna ansar bakuncin babban bako, amma Hausawa na cewa waƙa ga bakin mai ita tafi daɗi. Ranka ya daɗe, muna son ka gabatar mana da sunanka, matsayinka.
To, assalamu alaikum. Sunana Sa'adu Sarkin Noma Bakura, Chairman, National Association of Community Health Practitioner Registration Board of Nigeria, Abuja, Zamfara State Chapter.
Mai girma ciyaman, gashi mun tarar kuna tattaunawa, kusan za mu iya cewa kusan local government 14 ne suka haɗu wakilansu. A taƙaice, ko menene aka tattauna a matsayin wannan ƙungiya?
Eh, gaskiya ne. Mun tattauna abubuwa da dama waɗanda suke sha muna kai a ƙungiyance. Zama mu 'yan community health mu ne backbone na duk wani ma'aikacin lafiya da a karkara. Saboda mu ne ke kawo information a inda ake referral. A taƙaice dai mu ne mataki na farko na lahiya a cikin ƙauyuka. So akwai wani assignment da za a yi na Operation Show Your License and Certificate, wanda ana so a gane yawan ma'aikatan lafiya da ke aiki a asibitocin primary health care da kuma clinic na ƙauyuka. Sannan a gane suwaye adda certificate genuine, suwaye adda certificate fake, suwaye adda license valid, suwaye adda license wanda ya expired. Wayanda adda license da ya expired sai su biya su yi renewal ɗin shi. Wayanda ba su taɓa yi ba sai su biya a yi masu. Wayanda adda fake certificate kuma sai a ba su dama su je su yi karatu don su samu certificate ɗin ƙwarai, don su zo su shiga cikin ma'aikata ba suna aiki haka nan ba certificate ba.
Mai girma ciyaman, kasancewa wannan matsalar da daɗaɗɗen matsala ce, so da yawa za ka ga wani ya yi karatu kuma ƙarfi ɗaya yana amfani da takardu ko na wani ko kuma license ɗin wani ko kuma fake. Sha za a yi ku magance wannan matsalar?
Ai babban magani shine ka je makaranta ka yi karatu, don babu wani profession wanda zai baka certificate baka yi karatu ba. Sannan ita makaranta ba ruwanta da zamanka ƙarami ko girma. A'a, da ka je ka yi karatun nan, komi ƙaraminka kuma komi tsohonka, makaranta in ka zo za ka isko wanda ya fi ka. Kuma tabbas in ka yi karatun nan ka ci, za ka samu certificate ɗinka.
To, da ƙarshe, menene kiran ka ga wannan mambobin wannan ƙungiya a matsayin ka shugaba?
So ni ina kiran ga membobin ƙungiyarmu ta community health practitioner waɗanda ba su da license su zo su yi license, saboda babu wani profession da zai baka dama ka yi ta operating baka da license. Kana ganin ko a hanya motoci yan road safety na taro, da farko abin da za su tambaya ka, ina license ɗinka? Idan baka da license, za su tare ka su rubuta ma tara. To haka idan baka da license in any profession, wai ba na community ɗaya ba, in ka je ka yi aiki ka samu matsala, wannan profession ɗin za su ce ai daman ba nasu kake ba, saboda mi? Baka da license to practice. Amma idan kana da license to practice, we are not praying, ko allura kawwa mutum ya mutu, in dai ka bi ethics na profession ɗinka, to in Allah ya so ba abin da zai faru da kai. Wannan abun ya zo ne shi na sa Allah ya yi mai rasuwa. Amma kana da license ɗinka, kana da certificate ɗinka, shaidar cewa kai wannan aikin naka ne.
To, muna godiya, mai girma ciyaman, bisa ga lokacin ka da ka bamu. Kuma insha Allah idan wani abu ya taso, muna fatan za ka bamu lokaci kuma ka saurare mu, ba don komai ba dan a ilmantar da mutane da faɗakar da mutane, especially masu ma'aikatan lafiya. Muna godiya.
To, sannan da ƙarshe ina roƙon Allah da kuma gwamnati ta duba muna matsalolinmu na ma'aikatanmu, saboda ma'aikatanmu suke fama a cikin ƙauyuka, karkara. Amma har yanzu akwai da yawa ma'aikatanmu da suka ƙare health technologies, ga su da certificate, babu aikin yi. So ina roƙo ga gwamnati don Allah a taimaka a saman masu aiki, saboda su ne mataki na farko na harkar lafiya a ƙauyuka.
To, mai girma ciyama, abin da mance tambaye ka shine kamar magana ayyukan da ka yi magana na a tallafa. A kwanakin baya mun ga gwamnati jihar Zamfara ta ba da dama ƙarƙashin, ina ganin, Hospital Service Management Board a ɗauki ma'aikatan lafiya. Shin ba ku ciki ne?
Ba mu ciki, saboda Hospital Service Management Board ba ta ɗauka 'yan primary health care. Sai dai mu primary health care, mu ma muna da namu board, ana kiran shi Primary Health Care Board, wanda a nan ne cibiyarmu, a nan ne za a ɗauka aiki mutanenmu su shiga.
To, muna godiya, mai girma ciyaman, bisa ga lokacin ka da ka bamu, kuma muna muku fata alkhairi a kowane lokaci. Allah ya sa a dace.
Amin, na gode. Zamfara alhaƙiƙanin gaskiya ta yi hoɓɓasa, ta yi ƙoƙari na nuna damuwarta ga rashin ɗaukar jami'an lafiya. An ɗauki wajen mutum 500 da ina ganin ko 20 da wani abu ko 40, amma dai za a more than 500. To kaga bisa ga nan dole ne ka yaba ma gwamnati ta ɗauki ma'aikata. Amma kowane tsuntsu, in ji Bahaushe, kukan gidansu yake yi. To mu ba mutanenmu ba ne an ka ɗauka, kuma mutanenmu su ne jami'ai na farko ga aikin lahiya, su ne 'yan community. Akwai JHU, akwai CHU, ina faɗa ma gaskiya har CHO akwai wanda bai aiki. To muna roƙo ga gwamnati yadda ta taimaka ma wa'annan mutane ta sa an ka ɗauke su aiki, mu ma muna roƙo don Allah ta taimaka muna, mu ma a ɗauki namu mutane aiki, kada ya zan sun yi karatun amma ga takardu a ji, wanda mutum ba zai ji daɗi ba ya yi karatu baya aiki. Yana so aƙalla dai da ya yi karatun nan shi samu aikin shi ma inda zai samu shi ba da tashi gudunmawa.
Muna godiya, mai girma ciyaman.